Ibn Taymiyyah maganar sa wadihan take, sai dai in mutum yana da wata manufa. In ka duba inda yake maganar, yace haka nan abin da wasu mutane suke ƙirƙira ko dan kwaikwayon Kiristoci ko kuma dan ma'ana wani abu daban, yace na idi, sai ce kamar masu yin maulidi, masu yin taro da murnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace Allah zai iya ba su lada dan san annabin ba akan biɗa ba. Abin da ya nassanta, yace Allah zai iya ba su lada ba akan biɗa ba, sai dan san da suke wa annabi. Ma'ana yanzu zaka iya samun mutumin da iya fahimtarsa maulidi addini ne, iya fahimtarsa wannan nuna ƙauna ne ga manzon Allah. Da haka da ranar ta zo ya tara mutane, aka ci abinci, aka yi karance karance, shi iya abin da ya fahimta kenan, yayi ne dan ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Ibnu Taymiyya ce Allah zai iya bashi lada, shi ma abin da ya ce Allah zai iya bashi, ya ce kan wannan ƙaunar da ya nuna manzon Allah, amma ba akan biɗar da yake ba. Dan duk wanda ya yi biɗa wani abu ne da manzo Allah ya ga mana, man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddun. Duk wanda zai biɗa bai da lada. To amma kuma ai su masu yin biɗa din mataki mataki ne. Akwai wanda zai biɗa ya san biɗa ce, yana sane, kurin dan wani abu na duniya ko dan ba zai iya bari ba ko wani makamancin haka. Akwai wanda zai iya fahimtar sa addini ne. Mutane nawa ne da suke biɗa suka da sunna? Kaga lokacin da suna biɗa iya suna fahimtar su addini ne. Akwai har yanzu mutanen da suke ƙauyuka, suke wurare masu nisa da za ka tarar cewa ba karatu na addini mai yawa, amma suna son addinin. Da haka su suna bauta Allah gwargwadon abin da suka ga ana yi kuma suka fahimta addini ne. Wannan hukuncin su ba daidai yake da wanda yake gurin da ana karatu ba, ya ji bayanin abu amma ya ki bari don son zuciya ko wani abu makamancin haka. To da haka irin wannan yake magana, amma ba magana ba ta cewa ya ce a yi, kuma kaddara ya ce a yi, shi ma nan ba canza hukunci. Ibn Taymiyya malami ne daga cikin malamai, yana yin daidai, yana yin kuskure. Babu wani malami a tafiyar sunna da aka ce 100% da abin da ya faɗa daidai ne. Sau nawa za ga in kana karantawa malami zai ka abu a ce to wannan fahimtar sace, ga kuma abin da malam wane ce kuma na malam wane ya fi inganci. Da haka shi malami yana na a matsayin shi na malami, kuskuren shi ɗaya, biyu, uku, huɗu baya canza mai suna kuma baya rage darajar shi. Da haka waɗannan duk ba dalilai bane, wallahu alam.